Ga damben nan, damben gasa, Autan Ɗan Bunza ya shigo. Wannan damben da alama neman ya zama iri ɗaya, don dukkaninsu ba wanda ya shigo filin damben ta ƙofa, kowanne aurowa ta saman igiyar da aka kare wannan fili. Maji magani. Shi aka kira kuma ya ɗaga hannun Bahagon Ɗan Kanawa. To Bahagon Ɗan Kanawa dai ɗan garin Rigasa ne da ke jihar Kaduna. A Autan Ɗan Bunza nan yana gaisawa da 'yan kallo. To Autan Ɗan Bunza cikakken sunansa Ibrahim Muhammad Ɗanliti, ɗan jihar Kano ne, ɗan Fage, ƙaramar kuma Fage. Rijiyar Lemo, shekararsa 23. Shi ko Bahagon Ɗan Kanawa sunansa Ibrahim Umar, kamar yadda muka faɗa a baya, ɗan jihar Kaduna ne, ɗan garin Rigasa ne. To ga damben nan, Autan Ɗan Bunza Bahagon Kanawa, Autan Ɗan Bunza Bahagon Kanawa. Autan Ɗan Bunza Bahagon Kanawa. Autan Ɗan Bunza shi ke da farar baza, Bahagon Ɗan Kanawa shi ke da baza mai ruwan goro, kuma yana sanye da baƙin wando, yayin da Autan Ɗan Bunza jan wando gare shi da farar baza, kuma yana da ɗauri na bandeji a ƙafarsa. Shi ma dai Bahagon Ɗan Kanawa yana da ɗauri a ƙafafunsa. Ga damben nan an raba rana, kuma damben an fara, kuma kowa yana ji da kansa cikin wayannan shahararrun 'yan dambe, Bahagon Ɗan Kanawa, Autan Ɗan Bunza. Kuma dukkaninsu 'yan dambe ne da aka san su da jajircewa, 'yan dambe ne da aka san su ba a san su da tsoro ba, ba a san su da ja da baya ba. Kuma dambe ne da ake ganin damben nan za a kai ruwa rana tsakanin wayannan 'yan dambe. Bahagon Ɗan Kanawa shi ke sanye da hula jabbaza, baƙin wando. To kowa ya yi ɗaya. Yawa, Autan Ɗan Bunza daga arewa, Bahagon Ɗan Kanawa daga kudu. Ga damben nan ana yi, gashi nan an shiga fili, gashi nan ana fafatawa. Autan Ɗan Kanawa kowa ya kai, amma kowa kuma ya samu. Bahagon Ɗan Kanawa ya kai ya daki iska, bai samu ba. Har yanzu Autan Ɗan Bunza kuwa kallon sa yake, haƙon sa yake. To ga damben nan ba ja da baya, gashi nan an haɗu an halara a tsakiyar fili. Akwai Ɗan Bunza, Bahagon Ɗan Bunza ya daki Ɗan Kanawa. To Bahagon Ɗan Kanawa wanda ke sanye da hula, shi da Bahagon ɗan da Autan Ɗan Bunza ya samu Bahagon Ɗan Kanawa. To Autan, yawa, Autan Ɗan Bunza, Bahagon Ɗan Kanawa ta kaya, gashi nan hayya, Ɗan Bunza, Bahagon Kanawa. To gashi nan dai kowa ya daka. A'a, yau fa ana yin damba a wurin nan, yau fa ana cin kunama kwaɗo fa a wannan wuri, yau fa ana yin ta. Yau Ɗan Bunza ya samu Ɗan Kanawa, amma Ɗan Kanawa ya daki iska. Ɗan Bunza ya daki ɗan ta Ɗan Kanawa ya kai ya daki iska, ya kai ya gudu ya kaɗan ya rage Autan Ɗan Bunza ya fita fili a samu maki a kansa, amma ba a samu ba. Amma turmin farko ya ƙare, saboda haka za a je hutu, a dawo a ci gaba da garawa, a ci gaba da fafatawa. Bahagon Ɗan Kanawa kenan ya zo yana ɗaga hannu, yana jin kirari da kiɗa da waƙa.
Ga su wannan makaɗa suke musu, ya kuma koma zuwa wurin mai horar da shi wato Yalo. Autan Ɗan Bunza shi ma ya kammala ɗaukar shawarwari. To Bahagon 'Yan Kanawa ya fita. Amma dai kamar yadda yake a dokar na ganin tunda an dakatar da wasan da wasa ne. To an da turmi da biyu. Bahagon Ɗan Kanawa daga kudu, Autan Ɗan Bunza daga arewa. Bahagon Ɗan Kanawa ɗan asalin garin Rigasa a jihar Kaduna. Autan Ɗan Bunza ɗan asalin jihar Kano ne a unguwar Rijiyar Lemo, ƙaramar hukumar Fagge. Ga turmi na biyun nan an dawo. Kai, Bahagon Ɗan Kanawa kai, amma fa Ɗan Bunza ya kare. To ga nan akwai Ɗan Bunza ya zaune yake ya kuma zaune sa ga nan akwai Ɗan Bunza, Bahagon Ɗan Kanawa ba wajen Ɗan Bunza ya da ke ki ta ƙasa. Wato mangari kenan. Wanda bai ga wannan damba ba bai ga damba ba. To ga shi nan dai dukkan su kowa ya daki iska. Waye zai nasara? Waye zai fita? Ba ga Ɗan Bunza ba ɗaya biyu kowa ya daki kowa. Ɗan Kana ya daki Ɗan Bunza, Ɗan Kana ya daki Ɗan Bunza, amma ba fita ba. To aya Bahagon Kanawa ya fita waje kuma an ɗau maki ɗaya kan shi. Kuma yadda abin ya kasance, Bahagon Ɗan Kana ya so ya kai Autan Ɗan Bunza har ya fita ga layi, amma ya tirje bai je ba. Ƙarshe da aka koma kansa shi kuma sai da ta kai ya fita daga layi, kuma an ɗau maki a kansa. Ɗan Bunza, Autan Ɗan Bunza, gashi nan Bahagon Ɗan Kanawa, Autan Ɗan Bunza, gashi nan Ɗan Bunza yana dukan ta ƙasa. To Ɗan Bunza a ci gaba. Ɗan Bunza wannan damba ne kawai ake yin sa, damba ne da ba tsoro. To Bahagon Ɗan Kanawa ya daki iska to Ɗan Bunza ya samu, Autan Ɗan Bunza ya sami. To ya kauce masa. To wannan damban fa dabarar dabara, wayan wayo, iyawar iyawa, haka kowa ke nuna. Kai, wannan amaryawa kenan. A'a, kai, wata Ɗan Bunza, Ɗan Kanawa ba Ɗan Bunza ya samu, Ɗan Bunza ya kuma samu ta tufa. Ɗan Bunza fa ya koro ta. Turmi na farko ya ƙare, turmi na biyu ya ƙare, yanzu za a je turmi na uku kuma za a je a huta kafin a dawo a ci gaba da fafatawa. Ne kawai suke ba da shawarwari, suke gyararraki, suke ba da umarni, suke kuma koya abin da ya kamata a yi, suna sa musu ruwa. Wato wannan ruwa da ake fesa musu yana dawo mutum daga hayyacinsa da karkashinsa. Shi Autan Ɗan Bunza ne yake karɓar shawara a gurin mai horarwarsu daga arewa, wato mai.
Magana ta kare wannan za ka fuskanci daga ɓangaren chief security don ya yanke hukunci tun ɗazu. Chief security ya yanke hukunci a kanka.
To ga turmi na uku nan tsakanin Bahagon Bahagon ɗan Kanawa da Autan Ɗan Bunza. To wancan dambe da aka yi a baya, kamar yadda aka gani, ɗan damben ya ɗan yi hatsaniya, an yi hukunci, ya ja da hukunci da alƙalan wasa suka yi. To amma ta ne shugabanni sun sanar da hukuncin da aka yi cewa an dakatar da shi daga buga dambe har na kwana 2, kuma ba zai zo gidan dambe ba, kuma ba zai shigo wannan gidan dambe ba har sai kwana 2. Autan Ɗan Bunza, Bahagon ɗan Kana, Autan Ɗan Bunza, Bahagon ɗan Kana. To Bahagon Bahagon ɗan Kanawa ya fita a karo na biyu, maki 2 kenan yanzu Autan Ɗan Bunza ya samu. To ga shi nan Autan Ɗan Bunza ya yi ɗan ƙasa amma ya miƙe, ga shi nan yawa. Ga shi damben nan Bahagon Bahagon ɗan Kanawa daga kudu, Autan Ɗan Bunza daga arewa. Autan Ɗan Bunza mutumin Kano, ɗan unguwar Rijiyar Lemo a ƙaramar hukumar Fagge, yayin da shi kuma ɗan jihar Kaduna ne, Bahagon Bahagon ɗan Kanawa. Ga shi nan ana ci gaba da fafata wannan dambe, turmi na uku. Ta ga shi nan kowa fa ya samu. Autan Ɗan Bunza karo biyu yana kai duka kuma yana samu. Bahagon ɗan Kana sau biyu, ga shi nan dai Ɗan Bunza ya kuma samu. Auta, auta, ba auta ba hago, auta, auta, Autan Ɗan Bunza. Ta Autan Ɗan Bunza, auta, auta Ɗan Bunza, Bahagon ɗan Kanawa daga kudu. Ga shi nan Ɗan Bunza, Ɗan Bunza, a damban fa ya ɗaura ba, Ɗan Bunza ya kuma samu, gashi nan fa. Ehe, ana ci ga Ɗan Bunza, Ɗan Bunzan dai, amma ɗan Kanawa ma ya samu. Ehe, yawa, Autan Ɗan Bunza, ɗan Kanawa, ehe, kowa ya samu. Auka, auta, ya auta, eh, gashi nan auta dai, auta fa wannan. Wato in aka kula da gidan kowa, kallon yadda ake fafata dambe, yadda ake gara dambe. A kai, ɗaya, biyu, uku, sau uku kenan Bahagon Bahagon ɗan Kanawa yana kai duka, amma Autan Ɗan Bunza bai bari an samu ba, sai iska ake samu. To a ya dai samu iska. Bahagon Bahagon ɗan Kanawa, sai an sake dabaru. To Autan Ɗan Bunza karo biyu kenan, yanda ina ganin kudawa. Autan Ɗan Bunza, Autan Ɗan Bunza, aha, a da turmi na uku ya ƙare, turmi na uku ya ƙare, turmi na uku ya ƙare, turmi na uku ya ƙare. Kuma maki 2, maki 2, maki 2 na fita da shi ya yi har karo biyu ya sanya Autan Ɗan Bunza yana gaba a wannan turmi